Ibrahim Muhammad, National President na Arewa Traders Association, jihohi 19 da Abuja. Kamar yadda aka bayani, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta ta consensus, lallai mun zauna mun yi nazari, mun ga ya kamata shi wannan Dr. na Kanu a sa shi declare, wato a neme shi ruwa a jallo, saboda a kamo shi don a samu hukunta shi saboda irin matsaloli da yake haifarwa mutanenmu a can kudu. Wannan shine babban ajanda mu na farko akan yadda ake kashe mutanenmu, 'yan kasuwa da manya-manyan motocinmu da dukiyan da ke cikin motocinmu, wanda yake faruwa a yanzu. Kowa yana gani abin da ake mutanenmu a ƙasashen Ibo, abin ya kai intaha. Shi sa ƙarshen wannan ƙungiya muka zauna muka yi shawara ya kamata wannan abu ya tsaya haka. Muka kira gwamnonin wancan yankin da gwamnatin tarayya su tabbatar da cewa sun tsaida kashe mutane da ake a yankin kudu, ƙona dukiyar mutane da ake a wancan yankin din, da kuma duk wasu hanyoyin da suke kawo a zo hana mutane zaman lafiya a Najeriya, tun da ƙasar mu ƙasa ɗaya ce a Najeriya, kuma kowa yana da 'yanci ya zauna inda yake so kuma ya sana'a inda ya ga dama ya zauna. Dokan Najeriya ta babu iko. Muka ga ya kamata lallai ne mutane mu kowa ya zauna a bashi dama haƙƙinsa. Shi wannan Nnamdi Kanu, a bayanan da muke da su, shine shugaban ƙungiyar IPOB wanda suke haddasa wannan fitina na neman kawo rudani da sunan riba ƙasar nan biyu. Shi sa muka ga ya kamata a neme shi wanted. Kuma kamar yadda shi national chairman namu ya faɗa, lalle an ajiye naira miliyan 100, duk wanda suka kamo shi yana raye, lafiyar shi kalau, in an kawo shi za a ba shi wannan kuɗi domin a samu dama a hukunta shi don a samu wannan abu ya tsaya. Sannan a ƙarshe kuma bayanin da muka yi shine lallai ne gwamnatin tarayya compensating da ta ɗauka za ta yi na EndSARS na kwanakin ba da ya faru, aka ɓata, aka kashe mutanenmu, aka da dukiyoyi da sauransu, wanda ya faru kama a 2020, wanda muka gwamnati ta shiga tsakani akan za a mayar mutane kayayyakinsu. Lalle gwamnatin tarayya wannan alkawari ta ɗauka ta zama tana nan a kai, saboda mutanenmu sun yi an yi destroying dukiyanmu da sauran duk abubuwan da ya kamata, wayanda ya kamata mutane su zauna lafiya su ci gaba da harkokinsu a zon hada. Gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohin kudu da kuma sauran hukumomin tsaro su ɗauki matakai da za su daƙile masifun da suke faruwa tsakanin mutanen kudu da mutanen arewa, saboda matsalan da ake, ana yanka mutane, ana tare motoci akan hanya, ana ƙonawa. Wannan abu yana destroying din, yana lalata harkokin kasuwanci a nan arewa. Muna sane da cewa yawancin Ibo da suke arewa, in an haɗa su watakila sun fi na kudu din. Sannan kuma babu da niyan mu a nan arewa mu taɓa kowane Ibo a ƙasar nan. Yana da kowa na zaune a Najeriya arewa, suna nan suna sayar da kayayyakinsu, suna zaman lafiya, suna kasuwanci, suna gina gidaje, suna da duk shagunansu, suna da noma, suna dabbobin, ba abin da ba su da shi. Kuma ba ɗan arewan da yake tunanin cewa zai taɓa Ibo saboda shi ba ɗan arewa ba ne, ɗan kudu ne ba. Mu arewa mutane ne masu son zaman lafiya, masu bin dokokin ƙasa, masu son a zauna a ci gaba da abin da zai kawo ci gaba. Amma akwai wasu mutane a kudu suna tsokalan arewa yayi yawa. Saboda haka ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki da kuma gwamnonin jihohinsu a wancan yankin su kawo ƙarshen wannan abu. In ba haka ba, mutane mun za su mai da martani a nan arewa a ce za a taɓa wani Ibo, abin nan ba zai kyau ba. Wanda muka ga ya kamata ƙarshen wannan ƙungiya mu zauna mu jawo hankalin gwamnatin tarayya da kuma gwamnonin jihohi su sa hankali sosai akan abin da ke faruwa a ƙasar nan, don abin ya kai intaha. Ran mutane ya zama kamar dan dabba a gefen din. A kashe mutane, a ƙona motocinsu, a ƙona dukiya, sannan gobe kuma a sake yi wasu mutane a yanka da wuka. Ba abun da kowa ke gani, kowa na gani abin da ke faruwa a ƙasar nan, amma kuma ba wani wanda yake damuwa da abin da yake faruwa, duk da gwamnatin tarayya tana kallon abin da ke faruwa. Su dole ne mu ƙungiya muka ga ya kamata mu tashi mu tsaya mu tabbatar da cewa an kare mana dukiyar mutanenmu da lafiyanmu da lafiyansu da kuma dukiyansu da rayukansu gaba ɗaya. Wannan shine babban, ina jin, ajandan da kudu sun ba mutanen su compensating a wancan zamani din. Kuma wanda muna ganin mutanenmu na arewa su suka fi jin jiki, domin su ne ake yankawa, ana ƙona kasuwanninsu, ana lalata dukiyansu. Sannan kuma su ne waɗanda ba su da uwa gindin murhu a wajen, su ne kamata a tallafawa. Sannan su ne kuma wanda aka bar su aka jefa da su. Mu in an kashe mutane a wajen, an kashe banza. So amma muna da record, muna da komai, mun riga mun yi estimate din da yawan motoci da yawan rai da yawan dukiyan da aka riga aka lalata duka. Mun riga mun samu bill din yana ajiye, kuma mun ba gwamnatoci.
Shi mu yake ba su wa'adi mu ma su tabbatar cewa su yi compensating mutane mu domin a yi balancing a zauna lafiya.
Na kudu.
Na kudu, gwamnonin mu da duk abin da ake mana a ƙasar nan a kudu ne. A kudu ake shigan ma mutanen mu a nan. Mu kuma a nan gwamnonin mu da mu da su duka muna kare mutanen da suke zaune a nan arewa, ko da wani irin mutane ne. Mutane ba na Ibo ba, ko na ina a duniya sun zo arewa suna zaune lafiya. Amma mu mutane mu ba su da gwanda mutum ya zama shi dan wata ƙasa ne a kudu yanzu akan ya zama shi dan Najeriya ne, inda a kudu ne, inda shi dan arewa ne. So duk wani dan arewa yanzu bai da kwanciyar hankali da makiya shanun muna gani yadda ake yanka shanayen su, ake kona bukkokin su, a sa wuta a kashe mutane ana gani, sannan ba har yanzu ba wani matakin da aka ɗauka. So irin wannan abubuwa ya kamata a kawo ƙarshen sa, saboda in ba haka ba to kamar yadda shi National President faɗa, dole za a ɗauki next plan B. Allah kawo mana sauƙi.
Muhammad Sani, Sani Mohammed Nangawa, Zonal Chairman, North East Amalgamated Cattle Dealers Association of Nigeria. Wannan cin kashi da ake mana a kudu, mu ne ta shafa. Dukiyoyinmu da 'ya'yanmu, abin da ake mana a kudu, abin ya wuce misali, shekara sama da shekara 15 bana. Babu abin da gwamnati ta taɓa dubawa akan abin da ake mana kudu. Wannan ya kai ina na ha muka nemi hanyar da mu ma lalle sai an tabbatar mana menene ake nufi da mai shanu a Najeriya. Ya kamata mu sani. Kaga saniya ba man fetur ba ne, balle a ce ko na gwamnati ne. Saniya an ba ₦500 ba za a sayar maka ba. Haka za mu sayi dukiyarmu, mu tura kudu, mu dawo mu rasa ranmu, mu rasa dukiyar. Duk tana faruwa a ƙasar nan. Saboda haka daga yau duk abin da zai faru da yankin da abu zai faru yanzu, a duk yankin da abu ya faru da mutanenmu, ya kamata yanzu ƙungiyoyin Najeriya su ɗauka mana mataki, mu haɗa kai, mu san yadda za mu bi kadun wannan abu idan har gwamnati ba za ta bi mana kadu ba. Don abin da ake mana mu masu shanu, abin ya wuce misali. Babu kuma wani taimakawa, babu wani tausaya kuma da ake mana akan maganar saniya. Gaba ɗaya abubuwan da muke ya riga zama scarce gaba ɗaya. Babu wani abin agaji da wanda gwamnatin Najeriya ta taimaka saboda irin asaran da muke a ƙasar nan. Bayan haka muna biyan revenue a north, a duk abin da masu biyan revenue a ƙasar nan, wallahi tallahi mu a bayanmu ne. An muka yi lissafin abin da muke shiga gwamnatin Najeriya, revenue da ake karɓa gun mai saniya, sai Allah kaɗai ya sani. Me dalilin da ya sa ba za a mai da hankali akan masu shanu ba? To wannan ina magana da babban murya akan wannan abu, ya dame mu, ya ishe mu. Duk wannan harkan ya talautar da mutane. Mu kai musu nama, mu kai musu abinci, amma duk da haka ranmu bai tsira ba, dukiyarmu bai tsira ba. To saboda haka gwamnati ta duba abin da ya kamata akan wannan da gaggawa. Shine na iya nawa magana kenan. Assalamu alaikum.